أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج وجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na ɗan gatan Allah. Kamar yadda aka sani, babban bakon a cikin wannan shiri Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi. Allah ta'ala ya ba malam dama halartowa. Akar makalla, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam malam.
To akar makalla, ba mu dai gushe ba cikin maudu'in mu na musulunci da neman halal. Bismillah ku malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ‘Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum. As'adallahu ayyamakum wa taqabbal a'malakum.
Wa amalakum.
Malam Mustapha, Kamar yadda ka ambata, muna magana ne akan musulunci da neman halal, wanda mun ɗauki maudu'i ko kuma maudu'in da ni zan yi magana a kai shine kawo ruwayoyi da suka gangaro daga iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akan neman halal da kuma matsalolin da talauci yake tattare da shi.
Akramakallah. Na'am. Mhm. Mhm. Na'am.
Wannan na faɗa ƙarara cewa hadafi shine mai neman halal ɗin nan wanda yake yi daidai gwargwado yana da buƙatar insafi ya ƙara.
Na'am.
In muka yi yaren ɗalibai, wanda yake mastata'atum yana da buƙatar ya kai haƙƙa tuƙatihi, ya ƙure maneji gurin nema.
Eh, ya ƙware ma Na'am.
Wanda shi ya riga ya ƙure ya gode ma Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhan.
Me saku-saku wanda shi ba bai kai mastata'atum ba yana da buƙatar ya riƙe da gaske.
Na'am.
Wanda kuma baya yi ya motsa ya nema.
Na'am.
Wanda iya ruwayoyin da muka kawo a zamanmakin da suka gabata, inda mutum da gaske abin da yake faɗa na cewa yana riko da iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ne, kuma da gaske su ne mafita, wannan ya kamata insafi ya motsa.
Na'am. Mhm. Na'am.
Tunda duk abin da zai sa ya motsa ya tashi ya nema, ba abu ko ƙwaya ɗaya da iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba su bayyana mishi ba.
Mhm. Mhm.
A zaman da ya gabata a dunkule mun bayyana cewa Imam Sadiq alaihi salam ya faɗa ƙarara cewa hanyar samu ba shine mutum ya zauna ba.
Salamullahi alaihi wasallam. Mhm.
In ma ka zauna ka kira Allah ya bayar, Allah ba zai karɓa ba.
Na'am.
Bal ba kawai Allah ba zai karɓa ba, zai ba da amsa ne da cewa ashe ban nema ma, ban nuna ma hanyar nema ba.
Mhm.
Hanyar samu ɗin nan ba shine mutum ya zauna ya yi addu'a ba. Wannan yasa Imam Sadiq alaihi salam yake cewa a lokacin da aka gan shi a tsakiyar rana yana nema, aka ce me yasa?
Na'am.
Ya ce yana so Allah ya lissafa shi a cikin masu neman halaliya.
Neman sosai.
Ya ce saboda in na mutum ya zauna gida ba daga sama Allah subhanahu wa ta'ala zai sauko mishi da manna da salwa ba.
Subhanahu wa ta'ala. Na'am.
Da Allah yana sauko da manna da salwa, da waliyai da bayan Allah ya kamata a sauko ma da manna da salwa ɗin nan.
Mhm.
Amma fil a'ammil agalab zaka ga tattalin arziki na duniya ba hannunsu yake ba, saboda duniyan nan Allah ya tsara ta ne a tashi a nema.
Sosai.
So saboda haka daidai neman mutum da taufiƙin da Allah ya bashi, daidai yanda menene zai samu.
Samu sosai.
Wanda mun faɗa mu ba hasiba muna maganar wai mutane kowa ya zama mai kuɗi ba. La, mu muna maganar akwai buƙatar kowa ya tsallake baudar talauci.
Mhm.
Talauci ɗin nan da ma'anar kowa yana da hanyar abincin shekara ko kuma yana da abincin shekara a ƙasa.
Na'am.
Imam Sadiq yake cewa duk mutumin da ya zauna da sunan yana jira, to yana ɗaya daga cikin uku ɗin da in sun kira Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ba zai karɓa musu ba.
Na'am.
Ɗaya daga ciki wanda yana da alaƙa da maudu'inmu, wanda Allah ya bashi arzikin nan, wato ya bashi abin da zai cin nan, amma sai ya sarrafa shi a hanyar da ba ita ya kamata ya sarrafa ba.
Mhm. Na'am. Mhm.
Wanda muka ce zai iya ɗaukar ma'ana guda biyu.
Na'am.
Ko dai ya bar wajibi ya tafi zuwa mustahabbi, Ko kuma asasan ya sarrafa su a hanyar da take saɓon Allah. In ya ɗaga hannu ya ce Allah azurta ni, Allah zai ce ba na azurta ka ba,
Na'am.
na riga na baka. So yanzu ka kira ni ka ce in baka bai da ma'ana, na baka kuma baka sarrafa hanyar da ta dace ba, baka yi amfani da shi hanyar da ta dace ba.
Na'am.
Muhallin shahid ɗinmu na biyu shine wanda zai je ya rufe gida ya zauna, ya je zuwa ya nema da sunan ibada ko wata addu'a da kowane irin dalili ne, yana jiran Allah ya kawo mishi. Imam Sadiq yake cewa lokacin da ya ce ya rabbi rzuqni, Allah zai ce mishi, fa yuqalu lahu, za a ce mishi alam aj'al laka sabila ila talabir rizqi.
Na'am.
Ban gaya ma tashi yake a nema ba, laisa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu menene sawfa yura.
Illa ma sawfa yura.
So kana da buƙatar ka tashi ka nema. Abu na biyu da muka yi ishara da shi, hadda ɗan gatan Allah mai muƙamin ƙaba ƙausai ne au adana.
Na'am.
Manzon Allah, Allah yana ce mishi ya Ahmadu, ka tabbata ibada za a iya kasa ta kashi 10.
Na'am.
9 yana neman a neman halal. Allah yake ce mai saboda haka idan abincinka da abin shanka suka daɗaɗa, suka yi kyau, suka zama na halal, to a wannan lokacin kana cikin kulawa ta da kariyata.
Na'am.
Wannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Ina ga mu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wa
Mun faɗa kusancin mutum da Allah da kuma matsayi da yake da shi baya zama dalili na yake zuwa ya nema fa, kuma yana da buƙatar ya nisanci duk waɗanda za su tila mai ƙasa, tila mishi ƙasar da za su hana shi ya motsa.
alihi. Na'am. Na'am.
Wannan yasa Abdul A'la, mun karanta ruwayar ajiya, yanzu ina yin khulasa ne, yake cewa ya ga Imam Sadiq alaihi salam a wani ba'ali na lunguna a cikin Madina, a cikin menene, fi yawmin sa'ifin shadidil harri, da tsananin rana.
Na'am.
Yake cewa Allah ya sanya ni fansarka a gurin Allah, kana da matsayi, sannan kana da kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, amma a haka kuma kake shan wannan wahala din a irin wannan lokacin da tsananin rana.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi. Na'am.
Imam Sadiq yake ce mishi ya Abdul A'la, kharajtu fi talabir rizqi la astaghni an mithlika.
Na'am.
Na fito ne saboda ya zama na samu wadata da ire-iren ku da za su zo su ce mutum yana da matsayi a gurin Allah, yana da kusanci da manzon Allah, ila akhiril qa'ima.
Na'am.
Wannan mi Imam Sadiq yake so ya bayyana ma mabiyan shi, kuma shi Abdul A'la din shi yake ba da labarin haka ya auku tsakanin shi da Imam Sadiq alaihi salam.
Da Imam Sadiq alaihi salam.
Imam Sadiq yana so ya nuna cewa ba wani dalili da zaka bari a tila ma ƙasa fa ka ki zuwa ka nemi halal ɗinka ba.
Na'am.
Wanda mun yi bayani da gaske wani lokaci a addinance zai iya yiwuwa nau'in wata sana'a kila wani a ce in yayi irin ta zai janyo ma musulunci matsala, ba wai shaksan ɗin shi ba, ba shi kan shi ba.
Na'am. Na'am, musulunci.
Wa illa shi kan shi ka'ida ta asasi manzon Allah ya ce ba kunya a neman halal.
Sosan gaske sosai.
Akwai buƙatar duk abin da zai kawo halaliya ma damar a addini ya halatta mutum ya yi.
Yayi
Amma yanayin rayuwa wani lokaci zai iya yiwuwa wani nau'in sana'a kuma zai iya bambanta daga guri zuwa guri.
daga wuri zuwa guri sosai.
Kila wani malamin addini ne a ga in yayi irin nau'in sana'a akwai kaskanci a ciki, addini zai ce mai in zai yi ya dai ta sama ya tafi ta sama, wannan ba matsala ba ne.
Na'am. Sosan gaske, sosan gaske.
Ga zai iya yiwuwa ya tafi, ba zai iya yiwuwa ba da kanshi kila ko da ta hanyar karɓar bashi ne da nan gaba zai biya, wannan kaga addini ba zai ci ba, ba wai saboda shi ba, la saboda matsalar da za ta dawo ma addini. So wannan kaga ba a san shi daban, amma da kowane irin dalili kai bawan Allah ne, malami ne, ila akhirul qa'ima, ba wani dalilin da mutum zai zauna ya ce ba zai nema ba.
Na'am. Na'am.
Mun yi ishara da nuni da cewa Imam Ali alaihi salam ya faɗa mai nema jihadi yake a tafarkin Allah, bal ya ce ma ba wani jihadi a tafarkin Allah da yi girman mutumin da yake nema ma iyalin shi da 'ya'yan shi abin da zai gyara musu duniyarsu da lahirarsu, saboda lahirar ba za ta gyaru ba ma damar duniya ba ta gyaru ba.
Da kuma lafiya sosai. Ba ta gyaru ba sosai.
Mun yi ishara da nuni da Imam Sadiq alaihi salam ya ce lalle ni ina so in ga mutum yana ƙwazo, yana sammako gurin neman halaliyar shi.
Mhm. Na'am. Mhm.
Ya ce kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi ma irin wannan mutumin addu'a.
Allahumma salli ala Muhammadin. Mhm.
Wani abu tsakanin baka guda biyu, ba wai ana cewa kila mutum ya tashi ba kar ya zauna ya yi lazimin da ake yi bayan kammala salloli ba. La, wannan lazimin minti nawa yake ɗauka?
Salloli, na'am.
Indai na Allah da annabi ne. Ni ba na ɗauka waɗanda suka mai da rayuwarsu ba kawai ibada ba.
Na'am.
Lazimin nan dan Allah na Allah da annabi minti nawa zai ɗauka bayan kammala sallar subahin ɗin nan?
Sosai.
Kaga wanda dai na Allah da annabi ai ba wani lokaci zai ɗauka ba.
A bashi minti 30.
Yawa Malam Mustapha ka ce awa 1.5.
To, kun ga
To kaga ƙarshen shi kenan. Ya kama hanya ya tafi.
wanda ya sai shi kammala fa'iza qudiyatis salatu,
Wannan kaga in shi dama ya riga ko kuma neman shi a cikin gidan shi yake, bai da buƙatar zuwa waje, wannan kaga zai iya yi in ya ga dama daga sallar subahin har zuwa sallar azhar ya ta zikiri, addini zai ce mai yana da kyau. Me yasa?
Tunda hanyar neman shi sosai.
Saboda a cikin gidan shi a nan zai sauke takalifin shi, ba wani mushkila.
Na'am.
Shi ba hasi ina yake abin da addini bai yi imani da shi ba, kuma iyalan gidan manzon Allah suka nuna ba wani uzuri, mutum bai baya nema ya zauna. La kawai neman nan mun faɗa ba dole wai yana nuna sai yanzu ya tafi kasuwa ba ko kuma yana da jari a hannun shi ba. La, duk abin da yake nuna madogara da madafa yana da buƙatar ya zama akai. Wanda mun yi ishara kada ya wadatu da aikin gwamnati, alhaƙu wal insafu daidai da ruwayoyi suna ƙarfafa cewa ko da zai ci a baitul mal, to yana da buƙatar ya zama cewa kuma yana da wata hanya.
Na'am. Mhm.
Kuma yanzu musamman a irin gurarenmu, ko ba gurarenmu ba, a iya guraren da ni na rayu, za ka ga duk wanda yake aikin gwamnati in dai albashin shi ne da sunan albashi, za ka ga fil a'ammil agala sai ka tarar da mutum yana wasu dubarbaru.
Sosai. Na'am. Mhm.
Ƙari akan wannan yana da iyakar da nan lokacin ya ƙare.
Sosai.
So in ya ƙare me zai biyo baya?
Mhm.
Za ka ga duk yana cikin yauwa, ka gani.
Kaga in bai koyi wani aiki ba zai zo shi zaune ne sosai.
So almuhimmi me nake so in ce shine cewa akwai buƙatar madafa, madafan nan kuma ta halaliya, kuma ya zama abin da za ta kawo ta halal, wanda na faɗa mirarin wata kirarin.
Sosai. Mhm.
Ni ba na magana kila waɗanda ba ruwansu da addini ba, ko wanda zai ce ya ka haram ya ke halal ba. La, mu muna bahasi a musulunce ne. Wannan kaga dole muna magana da musulmi mai addini, sannan muna magana akan menene halaliya.
Sosai. Mhm.
So kada wani ya kawo min iskalat ya ce akwai wasu masu shi masu nema amma ba su da kirki.
Halali sosai.
La, ba hasiba shi ake ba, cewa ake mutumin kirki ya zo ya nema.
Sosai.
Ka haɗa mutumin kirki mai nema da wanda baya nema, ka kwatanta imanin su da addinin su, ka gani zai iya zama iri ɗaya ko ba zai iya zama iri ɗaya ba. Duk lokacin da ka ga wannan maran nema ɗin ya fi mai nema, ka tabbata ba a matsayi ɗaya suke a imanin su ba.
A imani ba sosai.
Ka ɗauko mai matsayi ɗaya ka ɗora su, ka ga in za su zama daidai.
Ba a kama su.
Imam Sadiq alaihi salam yake cewa mun faɗa tun farko farkon shirinmu, saƙo ya ce a gaya ma mabiyan shi.
Sosai.
Imam Sadiq bai wadatu da wannan saƙon ba, shi kanshi in ya ga mabiyan yana gaya musu la tada'a talabar rizqi min hillihi fa innahu a'wanu laka ala dinika.
Na'am. Na'am.
Yakan gaya ma mabiyan nashi kada kuskura ku bar neman arziki fa, ku bar neman halaliya, ku nemi halal ɗin ku. Me yasa?
Sosai.
Yace saboda ba abin da yake taimakon ka a gurin ka yi addini na daidai irin ka ya zama kana samun halaliyarka.
Na'am.
Wannan kuma a fili yake, mu mutanen mu insafi ba ka buƙatar kai musu bayani, su da kansu suka tambayi kansu sun san mutumin da yake fama da talauci maganar a ce ya addini na ƙwarai bai taso ba, wala duk yanda yake so yi shi kuma ba zai yi ba.
Sai ka sosai sun sani. Na'am.
Wallahi bayi da sauƙi.
To kuma akan makalla hatta idafatan da za ku iske su ma waɗanda suke da wannan ƙoƙarin addini kuma suna cikin yanayin talauci, da a ce sun samu wadata to da imanin su da ya wuce marhalan da suke sosai.
Addinin su ya wuce wannan, tuni ya wuce wannan, Malam Mustapha, tuni ya wuce wannan.
Sosan gaske.
Musamman ma saboda shi in kana cikin talaucin nan fa, yaushe ne za a ce ma kana yin na gaske in ya zama baka cikin talaucin da a addinance ka aikata haramun?
Sosai.
Kila mutum ne yana nema, baya da aure, amma neman nan bai isa ya wadata shi ba, amma daidai gwargwado zai iya ci ya sha ya nemi muhalli ya kwanta.
Mhm. Wadatar shi.
Wannan kaga za ka iya ce mai talaka ne da zai iya yiwuwa ya yi haƙuri A bukatun yau da na duniya. Me yasa? Saboda iya lazimi na rayuwa wanda Allah zai yi mai hisabi ya yi ƙoƙari ya samar.
Mhm. Mhm.
So wannan shine ake bahasin wa talakan da zai yi haƙuri ya bi Allah.
Sosai.
Amma wanda kila yana da iyali amma kuma bai sauke nauyinsu na wajibi, so magana yana bin Allah ya bai taso ba, tunda wajibi ne ya sauke wannan nauyi din.
To. Na'am.
Kaga magana ya ce wai yana bin Allah, kaga ba taso ba, ba addini yake ba, alhaq wal insafu kammalalle ba, tunda ga wani wajibi Allah ya dora mishi amma ya kasa saukewa.
Wannan nauyin yau. Sosai.
So wannan kaga in ya tafi ya nema bai sauku ba, wannan kaga za a ce iya a gurin Allah yana da uzuri.
Na'am.
Da gaske Allah zai ce to yayi abin da zai iya yi mana, amma kuma tasirin shi fa
Yana nan.
zai bayyana nan, zai bayyana mana.
Zai sosai.
Duk yanda ko zai zo ya yi ta wa'azi, duk yanda za a jawo mishi ayoyin Alkur'ani, wasu abubuwan ana so ya yi su daidai baya da sauƙi. Wani lokaci ma mantawa zai yi da su, Malam Mustapha.
Sosan gaske.
Ban ce wai ba za a samu mai daurewa ba, amma baya da sauƙi alhaku wal insafu. Mun faɗa ɗaya daga cikin hanyoyin warware matsaloli. Wani ya samu ɗaya daga Imam Bakir alaihi salam yake gaya mai yana cikin tsanani fa na rayuwa, kuma ya yi ta addu'a, kuma har yau bai ga ijaba ba.
Na'am. Mhm.
Imam Bakir alaihi salam yake cewa la, bai kamata mumini ya kasance haka ba.
Mhm.
In kana so matsalar ka ta warware, Allah kaɗan zai karɓa, amma kana da buƙatar ka haɗa da wasu abubuwa.
Na'am.
Ya ce mai ka haɗa da gaskiya, ka nemi halaliyan nan, ka sadar da zumunta, wanda ya munana ma ka kyautata mishi, ka haɗa su ka gani, ka haɗa da addu'a ka gani in baka fita a cikin waɗannan matsalolin ba.
Na'am. Mhm. Kyautata mishi. Na'am.
Mun faɗa, mun karanta ruwaya ɗin, ina yin khulasa ne.
Na'am.
Imam Sadiq alaihi salam, khulasa ɗin zaman jiya.
Zaman jiya sosai.
Imam Sadiq alaihi salam yake cewa ba dan ƙoƙarin da muminai suke yi ba na neman halal, da duk wannan musibar da al'umma suke ciki, da Allah ya ɗauke su ya kai su wacce tafi wannan da suke ciki muni.
Ya Allah.
Yanzu duk ihun nan da ake yi, matsala ta yi yawa, bala'i ya yi yawa, rayuwa ta kuntata, talauci babu babu. Imam Sadiq yake cewa la, har yanzu ku gode ma masu nema fa.
Sosai.
Da ba masu neman nan fa, bala'in su da kuke ciki sai ya wuce wannan da kuke ciki.
Alfarmansu ake ci. Mhm.
Wannan kuma kamar yadda na faɗa, ko a hisabi na hankali haka ne.
Na'am.
Tunda yanzu mai ciki wanda yake cikin bala'in da musibar ƙarshe wa yake sassauta mishi?
Wanda yake nema.
Wanda yake nema ya samu.
Mhm.
Ko da zalunci mutum zai yi ya ci haramun, yaushe zai ci haram ɗin ne? Ai sai wani ya je ya nemo ne ya karɓe mana, in ba wanda yake nemowa ba.
Sosai. Sai wani ya nemo sosai.
Haram yamma ba zai ganta ba, balantana ya ci, Malam Mustapha.
Dole ne sosan gaske.
Wannan wata ka'ida ce ta rayuwa. Wannan yana nuna in kuna so ku fita, akwai buƙatar a yawaita neman nan. Da gaske mun faɗa, ba muna cewa wai gwamnati ba ta da rawa da za ta taka ba. Na faɗa ne, maudu'i na ba shine ya za a yi gwamnati ta yi maganin tattalin matsalar talauci ba.
Sosai. Talauci.
La, maudu'i na shine menene musulunci ya yi ta'amuli da neman halal, me matsalolin kuma talauci, wanda na faɗa kuma ba zai iya yiwuwa ba a waɗannan zaman makin wai duk abin da ya zo a makarantar mu in iya faɗa ba.
Na'am.
La, wani abubuwa ne da zan faɗa, wasu kuma ya zama na bar su.
Na'am. Wasu abubuwa ne da lokaci zai ba da sosan gaske.
Saboda haka wannan wani abu ne da muka kalle shi, waƙi'u da reality yana hukuntawa.
Na'am.
Saboda haka duk gidan da ake fama da talauci suka kashe nema, kuma aka ce ya za a yi haka al'amari, za a yi rayuwa kullum a waye gari mu kalla duniyar su ya take ƙara yi, rayuwar su ya take ƙara yi, kullum lalacewa take ƙara yi.
Sosan gaske.
Amma in suka yarda da cewa la, me yasa wane ya samu
Mhm.
ya nema, ni me yasa ba zan samu ba? A goshin shi Allah ya rubuta mishi mai kuɗi.
La.
An haife shi ne kila ranar Juma'a, aka haife ni Asabar, duk wanda aka haifa Asabar ba zai samu ba.
La.
Sunan shi ne mai kyau wanda ya fi nawa. Hannu 313 yake da shi, ni ina da guda biyu.
Wanda yake nema da su.
Me yake da shi wanda ba na da shi?
Mhm.
La shai. Wannan yasa Allah yake da kuka zo duniya da iri ɗaya kuke.
Sosai.
Daga baya ne kowa yake samun abin da yake samu, mai ƙoƙari ya samu abin da zai wuce wani.
Sosai.
Amma walla wanda ya zo duniya haka ya zo, ba ku san komai ba.
Mm.
So wannan yana nuna me yasa ya samu, sa'ayi yayi, ƙoƙari yayi, da taufiki daga Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya bashi.
Sosai. Subhanallah. Mhm.
Ni me yasa ba zan yi ba? Wannan yana nuna cewa in dai zaka ga menene mutum zai samu.
Za a samu sosai.
Wala Allah ya ce yayi a garin su, Da duk abin da zai iya yi, amma matsala ba ta warware ba. A haska mana wannan hadisi ɗin, ya zo a littattafai mabambanta.
Na'am.
Imam Sadiq yake cewa inna Allah tabaraka wa ta'ala la yuhibbu al-ightiraba fi talabir rizqi.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala yana son
Mhm.
baƙunta, mai baƙunta a gurin neman Allah yana son shi.
Sosai.
Mutum ya tashi ya bar gurin da aka haife shi ya je wani guri da sunan bakunta ta kawo shi yana nema.
Ya je wani guri. Mhm. Na'am.
Imam Sadiq alaihi salam yake cewa Allah yana son irin wannan mutumin.
Na'am.
Mai musulunci yake so ya ce, in kana a gurin da kake baka samu ba, ba uzuri ba ne ka ce to ai nan na yi iya abin da zan yi ban samu ba shi kenan.
Mhm. Na'am.
La, musulunci yana cewa bar gurin tafi wani guri mana.
Sosai.
Zai iya yiwa arzikinka ba a nan yake ba.
Sosai.
So kana da buƙatar ka bar gurin ka tafi wani guri.
Mhm.
Kuma wannan tafiyar da za ka yi, to ka sani kana wani abu ne da Allah yake so.
Sosai.
Ma'abuci addini ƙarshe me yake ce ma? Na son samu yarda Allah.
Na'am.
Allah yake cewa in ka bar gurinka da baka samu ka koma wani guri saboda ka samu, Allah yana son ka.
Mhm.
Baƙunta saboda neman halaliya, Allah yana son mai baƙunta ne.
Sosai, yana son shi sau.
In aka kalli tun farkon shiri da muka fara zuwa yanzu, akwai wani abu da zai sa mutum ya motsa ya nema wanda Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar manzan Allah, ta hanyar iyalan gidan manzan Allah da ba a bayyana mishi ba.
Wata babu. Kusan duk abin da zai ƙara ma mutum ƙaimi an ambata gaskiya.
Mutum ƙaimi ya nema.
Aha.
Amma a haka akwai buƙatar mabiyin ahlul baiti ya zauna ya ce wai ya za mu yi tunda muna son ahlul baiti dole mu yi haƙuri da talauci.
Na'am.
Wa ya gaya ma haka? Su kansu ahlul baitin zaunawa suka yi ba su nema ba.
Kalla.
Imam Sadiq ya ce ko ana ruwan wuta muka yi yaren wannan zamanin, ko ana neman ruwan wuta ma damar zai iya yiwa a samu ka samu.
Na'am. Eh. Sosai.
So wannan yana nuna kana da buƙatar ka tashi, kuma ya gaya ma hanyar samu ba shine ka zauna ka yi addu'a ba.
Na'am.
Shine ka tashi ka lissafa, ka nemi hanya, ka tsara, ka bi, ka yi haƙuri.
Mhm.
So kana da buƙatar ka gwada. Wani lokaci zai iya yiwuwa ya zama cewa an jarabta mutum.
Na'am.
Tunda wani lokaci za ka ga hanya haramiya ta fi kawo kuɗi akan ta halaliya.
Na'am. Mhm.
Ahlul Baiti me suke koya mana da musulunci ka cokar mu yi haƙuri da halal ɗin nan.
Sosai.
Tunda mu me yasa muke so mu samu duniya mai kyau?
Na'am.
Saboda mu samu lahira mai kyau.
Lahira mai kyau sosai.
Kaga mu ba muna neman duniya mai kyau ba ne bi ghaddin nazar akan lahira ba.
Akan lahira ba.
Wannan yasa muka fara cewa lahira mai kyau sakamakon menene?
Na'am, duniya mai kyau sosai.
Duniya mai kyau ne. Ba zai taɓa yiwuwa ba a lahira ka samu mai kyau ba ka samu duniya mai kyau ba.
Mhm.
Ba zai yiwu ba. Duk abin da ka ba duniya mai kyau a mahangar musulunci, ma'ana sai ka tarar da tattalin arziki da halal shine ƙashin bayan wannan al'amari din.
Tabbas.
Wannan yasa a ruwayoyin da suka gabata manzon Allah ya ce mai neman halaliya akwai gurin da in ya kai Allah subhanahu wataala a aljanna ma buɗe mai ƙofofi za a yi.
Eh, za a ce mai zaɓa inda kake so.
Ya zaɓa yadda a nan ya zaɓi nau'in gidan shi da motar shi, haka a lahira zai hanyar da yake so.
Mhm.
Wala Allah wani ya ce kana nufin masu kuɗi, la, ina gaya ma mai neman halal mumini mai neman halal.
Mhm.
So saboda haka da fakiri mai neman halal da mai neman halal mumini, wannan yana nuna cewa yanda nan yana kallon shi ya gida gida da ya kyautu da dacewa da sha'anin shi, ya kai 'ya'yan shi makarantar da ta kyautu da dacewa, suka yi karatu mai kyau, ya hau motar da ta kyautu da dacewa, haka a lahira malam.
Da mai. Mhm. Na'am.
Saboda duniya ɗin nan ita ke take samar da lahira.
Na'am. Lahira sosai.
Lahira natija din duniya ce.
Mhm.
Wanda na faɗa yanzu wannan wahalar da muke sha a nan duniya, in aka ce ita ce natijar lahirar mu, me za mu gaya ma Allah subhanahu wa ko mu da kanmu mun san lahira ba za ta yi kyau ba malam.
Na'am. Wala, wala akwai matsala malam.
Akwai wahala mana, nan mun wahala, can mun wahala.
Wala
Bayan da za a yi a nan malam ka ce wai kafirai su ci a nan, wai mu ci a can. Laki mumini in yayi wasa wala biyu babu yake yi ba. Bai ci nan ba, bai ci can ba.
sosan gaske.
Waye gaya ma duniya saboda kafirai Allah ya yi ta da wannan ma'anar? Kai ba za ka ci ba, tunda Allah ya san baka ci baka sha ba baka samu ba, yaushe za ka bauta mishi?
Na'am. Na'am.
Ba zai yi ba.
Mhm.
So shi me yasa ake cewa duniya a kurkukun mumini ce, aljanna kafiri?
Na'am.
Saboda shi duk daɗin da mumini zai ci a nan, in aka kwatanta shi da lahira zai ga kamar yana cikin menene?
Yana cikin kurkuku sosai.
Kurkuku. Ba wai ana nufin ya zauna nan ya yi tashan wahala ba. To me fa'idar arzikin nan da Allah ya saukar a wannan duniya?
Na'am. Mhm.
Dama ya saukar da shi saboda waɗanda za su bauta mai. Ko kai kanka yanzu in ka samu wadata, masoyanka kake kyautata ma ko maƙiyanka? So sai Allah ya zo ya zuba arziki ya ba waɗanda ba su yi imani da shi ba, amma waɗanda suka yi imani da shi ya ce ku sha wahala. Wannan wani irin mantiki ne, wani irin tunani ne?
Mhm.
Ko kai ba za ka yi haka ba, balantana Allah subhanahu wa ta'ala. Amma me yasa a nan suke samun waɗanda ba su yarda da akwai Allah ba, asasan ba su yarda akwai shi ba?
Na'am.
Saboda duniya ya tsara ta, ba za ka samu ba sai ka nema.
Suka sosai.
Mumine suka yi kwancinsu suka ƙi nema, shaɗanu suka je suka nema.
Nema suka bar kahirai suka nema.
Wannan yasa yanzu duniya me ake yayi, wa yake samun kuɗi?
Yi wala. Wallahi waɗannan annan nan suke
Waɗanda suke shaiɗancin. Me yasa? Saboda kuɗin suna hannun shaiɗanun.
sosai.
Wa illa yanzu za ka ƙaddara kuɗi suna gurin mahaddata Alƙur'ani, ya kake tsammani musabaƙoƙin Alƙur'ani za su yi ta taimaka ma?
Ka ko ga duk wanda zai je
Amma yanzu wannan ere nanaye, kuɗi yana hannun masu ere nanaye, kuma dole a yi ere nanayen nan.
sosai, dole ka ji an ce
Kuma masu iya nanayen nan za su samu kuɗi. Da Ƙur'anin ka hizo 60 aka yi, ko ƙwandala ba za ka sa ba, ruwan kowa da kai. Me yasa? Saboda masu Ƙur'anin sun je sun yi zaman su, Malam Mustapha, sun ki zuwa su nemi kuɗi ko na
saboda ba na ba. To insha Allah karo kalla za mu je hutu.
Insha Allah wala.
Masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar insha Allah. Kamar yadda aka saba, za mu je hutu, wanda in muka dawo malam zai ɗora bahasi daga inda ya tsaya. To masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Akramakallah, bayan mun je, kafin mu je hutu kuna mana ƙarin haske. Bismillah.
To Malam Mustapha, kaga mu muna so mu samu duniya mai kyau ne saboda mu samu lahira mai kyau.
Na'am.
Kamar yadda muka faɗa, mahangar da ayoyin Alkur'ani suke taimako, ko dai ya zama duniya a ita ce zahiri, lahira baɗininta, ko kuma duniya ita ce sababi, lahira abinda duniya take samarwa, take sababawa.
Na'am. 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 Mhm. Sosan gaske. Na'am.
Da kowace ma'ana muka ɗauka, wannan yana nuna dole muna son lahira mai kyau, muna da buƙatar duniya mai kyau.
Na duniya mai kyau sosai.
Wannan yasa ko a Alkur'ani a kullum muke rabbana atina fid dunya hasana, kaga wa fil akhirati menene?
Mhm.
Hasana.
Hasana.
Shi kanshi Alkur'ani da duniya mai kyau ya fara, sannan yayi magana menene? Lahira mai kyau.
Lahira mai kyau.
Illa wani lokaci zai iya yiwuwa ya zama cewa mutum ya samu kanshi tsakanin halal ɗan kaɗan da haram mai yawa.
Na'am. Na'am. Mhm.
A nan da gaske musulunci ya ce a tashi a nema, amma musulunci duk maganar da yake yi, me yake yi?
Mhm.
Yana magana menene? Neman halaliya ne.
Mhm.
Saboda haka a nan addini zai ce ka ɗauki wannan halaliyar 'yar kaɗan, komai ƙanƙancin shi.
Mutum halal ɗin komi kaɗancinta. Na'am.
Ba kuma ya ce eh to matsaloli na in zan warware shi dole sai na ci haramiya ba. Kalla, musulunci bai yi imani da wannan ba.
Mhm.
Wallahi yanayi ne, ko yanayi ne mana.
Mhm. Sosai.
To yanayi kuma ba sai ya baka damar ka cinye kuɗin mutane ba.
Mhm.
Allah yanayi ne da gaske yanayi ne, amma wannan ya samu faɗa tun farko, asali a musulunce shine kar ka bari ka shiga yanayin, balantana yanayin ya zama ma uzuri gurin menene?
Wajen cin sosan gaske.
Gurin saɓon Allah. So wani lokaci kuma za ka ga Allah yana da hanyoyin da in ya ga dama za ka ga ka ɗauki ɗan kaɗan ɗin, amma kuma sai ya sa maka ɗan ɗin albarka, ya ninka wannan haramiyar da ka wuce.
Mhm. Barka sosai. Sosai.
Wani lokaci a duniya zai yi ma, wani lokaci a lahira, wani lokaci nan take, wani lokaci la ba nan take ba, amma ma damar ka yi haƙuri, to wannan ɗaukar halaliyar kaɗan ɗin ba zai tafi a banza ba.
A lahira. Sai an lokaci sosai. Mhm. Na'am.
Ko dai nan take ka ga fa'idar shi, ko nan gaba ka ga fa'idar shi, ko kuma gobe kiyama ka ga fa'idar shi, ko kuma wani lokaci ma zai zama 'ya'yanka za su ga fa'idar shi.
Mm. Na'am. Sosai.
So wani abu ne da yana da fa'ida.
Mhm.
So kada mu kalli yanzu yanzu,
Na'am.
wanda ma al'asab yana ɗaya daga cikin matsalar mu.
Na'am.
Za ka ga malam Bahaushe shi yanzu yanzu ta dame shi ne.
Mm. A canye yanzu.
Yawa yanzu ta dame shi. Za ka ga fil a amil agalab hisabat ɗin shi ba ina kowa kowa da kowa ba, la ina faɗa bi shakalin am.
Na'am.
Za ka ga ɗabi'an mu kawai yanzu ne. Wannan yasa ko mafita muke nema, mafitar yanzu muke nema.
Sosai.
Saɓanin wasu al'umma za ka ga la su ba yanzu ta dame su ba, nan gaba.
Me zai biyo baya sosai.
Wanda saboda haka za su iya haƙuri da yanzu saboda nan gaba. Wanda ko a guraren mu muna da waɗanda yanzu kasuwa Kaga waɗanda suke zama kasuwa da suke kasuwanci za su faɗa.
Suna wannan Mhm, mhm.
Akwai ƙabilar da su yanzu ba yanzu za su yi ta haƙuri saboda menene nan gaba.
Suna sosai.
Kuma za ka ga ƙarshe za ka ga mutum da kayan shi kala ɗaya ya ci marar daɗi, amma a hankali a hankali sai ka wayi gari ka gan shi menene yanzu ya wayi gari yana sa kaya, yana cin mai kyau, yana samu.
Sosai.
Mu kuma yanzu yana fara samu ba zai yi tunanin cewa yanzu in na cinye ba, ko kuma ma yaro ne a shago.
Na'am.
Kaga zai yi ta ci ne, ƙarshe a zo a menene a kore shi, wanda da ya kalli gaba da bai yi irin wannan tasarrufi din ba.
A kore shi ma daga shago. Sosan gaske.
Imam Sadiq alaihi salam yakan ba mabiyan shi labari daga cikin abubuwan da ya auku a magabata,
Shawara. Mhm.
cewa akwai mutumin da matar shi ta ce lalle ya kamata fa ya motsa fa, irin yanayin yadda yake nema ɗin nan bai yi ba fa.
Na'am.
A dunkule Allah subhanahu wa ta'ala sai ya jarabi wannan mutumin da ta azazzala da ya nema tsakanin samun dirhami 2 na halaliya da kuma dirhami 2000 na haram.
Na'am. Subhanallah.
Wanne ya zai ɗauka? Wannan mutumin yake cewa la, ni wannan dirhami 2 ɗin na halaliya sun fi min dirhami 2000 na haramiya.
Sun. Na'am.
Kawai da dirhami 2 ɗin nan ya tafi kawai ya so kifi da shi.
Mhm.
Shikenan da ya so kifi na dirhami 1
Na'am.
sai ya zo gidan shi. Matar shi tana ganin shi da kifi ya shigo, sai take cewa a'a, ta asasan me ya zo ya mata da wannan ɗan ƙaramin kifin da ya zo da shi.
Na'am.
A tafau ita ba za ta taɓa kifin nan ba. Mutumin da aka ce ya tafi ya nemo kuɗi kuma ka je ka so ka samu dirhami guda 2 ka je ka so kifi.
Saboda ya. Na'am.
Ya ce to ya kike so ne? Tsakanin dirhami 2 na halal da dirhami 2000 na haramiya, na ɗauki dirhami 2 na halaliya.
Na'am. Na'am.
So ba ya ki gyara ba, la mushkila. Kawai bawan Allah ya tashi ya fara gyaran kifi ɗin shi. Yana yankawa, ashe kifin nan ya haɗe.
Na'am.
Ya haɗe durra a cikin shi guda biyu.
Mm.
Kaga
Duwatsun diamond kenan ko
ya haɗe daiman guda biyu. Da ya ɗauke su ya saida, nawa ya samu? Dirhami 40,000.
Ka gani.
Wanda da ya ɗauki dirhami 2,000 na haram, ya ba wannan na halal ɗin.
Mm.
Na farko 2,000 yake da shi.
Na'am.
Gobe kiyama akwai kitabu da hisabi.
Akwai hisabi sosan gaske.
Duniyan nan zai zo ya ga sun rayu da su an cinye. Fila amil agalab za ka ga ba a cika more musu ba.
Sosai. Ba a more ma irin waɗannan kuɗin.
Amma yanzu da ya ɗauki na halaliya fa, dirhami nawa ya samu?
Mhm.
40,000.
Na'am.
So Allah yakan yi haka wani lokaci nan take kana yi ya nuna ma fa'ida, wani lokaci kuma la kila a tsatsanka.
Sosai. Sosai.
Wannan yasa zaka ga wani lokaci yaro zai taso a rayuwar shi, da inda ya ɗora hannun shi sai ka rinka ganin kawai al'amura suna tafiya daidai.
Mhm. Sai a sa albarka sosai. Sosai.
A ce to lafiya, ce wallahi shi ma bai sani ba. Wannan wani lokaci akwai masu sa'a fa, illa wani lokaci abinda Bahaushe yake ce ma sa'a ba dole ya zama sa'a ba ne, zai yi lissafi da abin ne, amma a rayuwa akwai masu sa'a yin safi.
Sosan gaske. Waɗansu shi ne sa'a ba. Sosan gaske. Wani lokaci addu'o'in magabata ne sosai.
Shi ma ba wai ba dalili, yawwa ba wai ba dalili ba ne, zai yi ya ci albarkacin wani aiki na mahaifin shi ne ko mahaifiyar shi ko abin da ya kama da wannan.
Mhm, mhm. Sosai. Sosai yana faruwa.
Wannan yana aukuwa a rayuwa. Shi ma sa'a ce, amma sa'a menene mai dalili?
Sosai a rayuwa. Sosai.
Ta yadda da mahaifan shi ba su yi wannan ba, da menene ba zai samu wannan sa'a din ba. Ne mai musulunci yake so ya ce, in ka samu kanka tsakanin halal da haram, haramun ɗin nan mai yawa bar shi ka ɗauki halal ɗin nan ɗan kaɗan.
Mhm.
Fa'ida ɗin shi za ta iya bayyana ko a nan duniya, ko gare ka, ko ga 'ya'yanka, ko jikokinka, ko kuma gobe kiyama. Kaɗa'an gobe kiyama zai bayyana. Ko da a nan duniya ka ga fa'idar shi, 'ya'yanka sun gani, jikoki sun gani, kiyama ma kaɗa'an za ka ga fa'idar shi.
Mhm. Na'am. Na'am.
Malam Mustapha, zai iya yiwuwa duk abin da muka faɗa mutum ya yi.
Mhm. Mhm.
Bil haƙƙi ya nema bai samu ba.
Mm.
Ya yi hijira, ya guje ma haram ɗin nan.
Amma bai samu ba. Akwai wanda ya zo ya tarar da Imam Sadiq alaihi salam.
Na'am.
Kamar yadda Ubaida ibn Zurara yake cewa ina gurin Imam Sadiq alaihi salam, shaka ilaihi rajulun min shi'atihi al-faqra.
Na'am. Na'am.
Wani daga cikin mabiyan Imam Sadiq alaihi salam ya zo ya gaya mai Imam, ana fama da matsala insafi, talauci fa yayi min yawa fa, wadiqal ma'ishati, rayuwata ta samu kunci.
Na'am.
Wa annahu yajulu fi talabir rizqi al-buldana, duk gurin da zai iya zuwa ya samu, ya lissafa, ya tsara, ya bi, bai samu ba. Fala yazdadu illa faqran, duk ya motsa ya tashi, ba abin da yake karawa sai talauci.
Subhanallah.
Wannan kaga insafi ya sauke nauyin shi, ya nema, an ci ya bar gari, ya bari, bai samu ba.
Yayi nauyi sosai.
Imam Sadiq ya ce to yanzu zan baka addu'a.
Na'am.
Na baya mun karanta sun zo sun ce Imam ayimin addu'a, kana kafin ka rufe bakin ka zai ce ba zan yi ma addu'a Allah ya baka arziki ba, la ka tafi ka nemo mana.
Ya ce ka je ka noma.
Amma wannan ya nema, duk ya yi abin da zai yi.
Na'am.
Ya zo ce Imam wallahi ni fa na yi abin da zan yi. Imam Sadiq ya ce ba matsala, zan baka addu'a.
Na'am.
Bayan sallar isha'i, in ka gama sallar isha'i, ka karanta wannan addu'ar, ka ce Allahumma innahu laysa li ilmun bi mawdi'i rizqi. Allah subhanahu wa ta'ala, ka san ban san ina arziki na yake ba, kafi na sani.
Na'am.
Ni nawa shine menene? In tsara,
Na'am.
in kalli gaba da baya.
Sosai.
Allah subhanahu wa ta'ala, na tsara, na kalli gaba da baya. A cikin garinmu na tsara, ban samu ba.
Na'am.
Na yi hijira, na je garuruwa, duk garin da nake zato da tsammani in samu na tafi, ban samu ba. Wa inna ma atlubuhu bi khatarati takhaturu ala qalbi.
Na'am.
Ina neman arziki ne da menene? Abubuwan da suka halarto min a kwakwalwata, a zuciyata.
Na'am.
Fa ajulu fi talabihi albuldana. Allah kuma na yi yawo iya abin da ya zo min.
Na'am.
Fa ana fi ma atlubu kal hairani.
Na'am.
Abin da nake nema fa ina cikin ɗimuwa, kamar wanda ya ɗimauce bai san hanya ba ne.
Sosai.
La adari a fi sahalin, wani abu ne da yana akan guri da ba akan tsauni ba, a bisa sarari.
A bisa sarari kenan. Na'am.
Huwa an fi jabalin, ko kuma yana akan tsauni. A fin ardi, yana a ƙasa ne, an fi sama'in, ko kuma yana sama. A fi barrin, yana a tudu ne, ko kuma yana a cikin ruwa. Wa ala yadayya man wa min qibali man, yana hannun wa da zan je in karɓo, ko kuma daga gurin wa zai shigo.
Na'am.
Duk ban sani ba, kirdado nake yi Allah subhanahu wa ta'ala.
Sosai.
Wa qad alimta, amma haƙiƙa tabbas na sani, anna ilmahu indaka, kai ka san yana ina arzikin nawa.
Na'am. Subhana.
Wa asbabahu biyadika, hanyar da zan bi in samu wacce za ta bulle ta tuƙe kuma tana hannunka.
Na'am.
Wa anta allazi taqsimuhu bi lutfika, kuma kai kake rarraba shi da lutfinka.
Na'am.
Wa tusabbibuhu bi rahmatika, kuma kake samar da shi, kake samar da sababin shi, kai kake sa da rahamarka mutum yake kama wannan hanyar da za ta kai shi.
Na'am.
Allahumma fasalli ala Muhammadin wa alihi.
Allahumma salli ala Muhammad.
Allah kai salati ga manzon Allah da iyalan gidan shi. Waj'al ya rabbi rizqika li wasi'an. Imam ya ce mai bai ce wa Allah ka bani wanda zan ci yanzu ba, ya ce la ka sanya arziki na menene mai yalwa.
Mai yalwa sosai.
Wa matlabahu sahlan, kuma gurin da zan sami samun min gajeruwa hanyar da annabi zan samu. Wa ma akhadahu qariban, bani shi yanzu kuma Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tu'annini bi talabin ma lan tuqaddir li fihi rizqan. Kar ka bar ni daga yanzu in kama wata hanya da zan yi ta kai da kawo, ma damar a cikin hanyar ba za ta bulle da arzikina ba.
Na'am.
Fa innaka ganiyun an azabi, Kuma kai mawadaci ne, ba kana ka kawo ni duniya ba ne in yi ta nema ka hana ni ba.
Na'am.
Wa ana faqirun ila rahmatika, ni kuma ina tsananin buƙata ya zuwa ga rahmarka. Fa salli ala Muhammadin wa alihi, kai salati ga manzon Allah da iyalan gidan shi.
Wa Muhammad.
Wajud ala abdika bi fadlika, wannan bawan naka kayi mai kyauta da falalarka.
Mhm.
Innaka zu fadlin azim, kuma kai falalar taka babba ce.
Na'am.
Mai ruwaya din ya ce ma madat birrajuli madidatun hatta zala anhu al-faqru wa athara wa hasunat haluhu.
Allah.
Ce tunda mutumin nan ya je ya karanta, ya sallan isha'i, ya karanta wannan addu'a din, ya ce wallahi ba a ɗauki lokaci ɗan ƙaramin lokaci ya tsallake.
Na'am.
Me yasa Imam ya bashi addu'a?
Saboda ya yi ƙoƙarin shi sosai.
Ya nema. Wannan shi yasa addu'ar nema tana da yawa a makarantarmu.
Sosai.
Kuma wannan ba shakka ba kokwanto, ba wata mazhabar da take da addu'ar da muke da ita.
Sosan gaske.
Babu, wallahi babu. Wannan waƙi'u da reality ne, ba mai wata addu'ar da muke da ita.
Mhm.
Babu. Amma haka Imam Sadiq bai ba mabiyan shi addu'a ya ce ku je ku karanta kar ku nema ba.
Na'am.
Addu'o'in suna da yanda ake yin su. Wannan yasa muke ta yi aka ki karɓa.
Saboda ba
Saboda mu ba ma yin su yanda aka ruwaito su.
sosai.
Haka kawai wani zai sha iska, wani lokaci ma ba addu'a bace. Yanzu na je aliyan, wallahi ba addu'a bace, waƙa ce maulana.
Mm.
Ban ce in an yi ba za a samu ba, ana samu, amma za ka iya yi wallahi kuma kake samu, saboda asasi ba addu'a ba ne, baitocin waƙa ce.
Sosai. Ba addu'a sosai.
Wani mawaki ne yayi. Duk abin da kake nema akwai addu'ar shi.
Sosai.
Illa ka nemi ahalin shi ka ce su baka, kuma su gaya ma sharaɗin karɓar addu'ar.
Sosai. Tunda kowane addu'a tana da sharaɗi.
Kowace addu'a da sharaɗinta.
Sosai.
Addu'ar in kana so ka samu sharaɗinta nema malam.
Sosai.
Ba shi ne ka je ka yi ta wuridi da zikiri ba za ka samu ba ka nema ba, la sharaɗi ka nema. So mun yi ishara da nuni Malam Mustapha, in mutum ya sauke takalifin shi bai samu ba, ba kuma yana nuna ya riƙe hannu ya nemi guri ya zauna ba.
Na'am.
La, akwai buƙatar ya duba ya ga ya aka yi bai samu ba.
Mhm.
Saboda dole akwai dalilin da ya sa bai samu ba.
Mhm.
Wannan dalili ɗin zai iya yiwuwa daga nau'in sana'ar shi ne.
Na'am.
Wannan kaga yana da buƙatar ya canza sana'a.
Na'am.
Wani lokaci daga salon da ya bi ne, wannan kaga yana da buƙatar ya canza salo.
Na buƙatan ya canza. Mhm.
Wani lokaci bai yi lissafi daidai ba ne, wannan yana da buƙatar ya lissafa daidai.
Na'am. Mhm.
Wani lokaci zai iya yiwuwa la yana samu amma buƙatar shi ce tafi ƙarfin samun shi.
Mhm.
Wannan kaga yana da buƙatar ya duba ya ga to ya za a yi ya bunƙasa samun.
Da yake so.
Wani lokaci zai iya yiwuwa la duk waɗannan lissafin shi daidai ne, sana'ar shi daidai ce, kuma duk abin da zai iya yi ya yi. Wannan kaga shine irin wanda Imam Sadiq ya ba addu'a. Wani lokaci kuma la zai iya yiwuwa akwai wani guri ne da ya gaza, da yana da buƙatar ya samu masana wannan fanni ɗin su warware mishi.
Na'am. Mhm.
Zai iya wani lokaci addu'a yake buƙata, wani lokaci zai iya yiwuwa humusi ya rataya a kuɗin shi bai fitarwa.
Shi bai ba da ba.
Allah ya ga damar cewa yanzu ina da buƙatar in jaraba wannan bawan nawa saboda in lurar da shi musibu suka yi ta sauka.
Sosai.
Wannan kaga yana da buƙatar hallin shi ya je ya ba da humusi. Zai iya yiwuwa zakka ce, zai iya yiwuwa wannan da ba hasin shi a muhalli.
Na'am. Sosan gaske. Mhm.
Wannan yasa in ka kalle, in ka ɗauki misalin jamhuriyar musulunci, a sani na zaka ga haramomi ɗin a da bayan Allah akwai gurin da suke kira da ofishin masu ba da shawara.
Mhm. Sosai.
Kaga ƙwararru ne a gurin, ba kuma da kai suke yi ba.
Mhm.
Wanda kawai mutum zai je ya karɓi a lokaci ne ya je ya musu bayani, la ni kasuwanci nake amma musiba kawai take aukuwa, ko kuma la ni mutum ne mai yawan mantuwa.
Sosai. Sosai.
Kaga har da bahasin masu cewa suna da aljannu da sauransu, in suka tafi za su ba su shawarwari da za su warware, saboda ya danganta da matsalar mutum da wanda menene za a haɗa shi da shi.
Sosai. Da kuma na'am.
So abin da nake so in ce, wannan wani abu ne da za ka ga akwai shi insafi, wanda ma al'asafi shadid mu a irin guraren mu za ka ga ba mu da wannan, wanda su kuma za ka ga akwai tsari ne insafi.
Sosan. Sosai. Mun rasa su sosai, mun rasa.
In mutum na da matsala yana so ya warware, ya san ina zai dumfara.
Mhm, mhm.
Kuma kaga masu yi din, kaga haramin yake biyan su, kyauta za a yi ma. Kawai kana da buƙatar lokaci ne, ka je ka gaya mai matsaloli mabambanta, ni kaza nake fama da shi, Ya ba da. Kila matsalar zamantakewa aure ne, akwai ƙwararru da suka sani a karance suka karanta, kuma suna da tajriba ta rayuwa.
Na'am, saboda haka za su ba da ai kaza.
In ka je ka ce ni ga matsalar da nake ba, to ga yanda za ka yi ka warware matsalar ka.
Mhm.
Zaka ga wani abu ne da mal asafi shadid muna da buƙatar insafi mu kawo shi a guraren mu.
Mhm.
Wannan yasa ina faɗa miraran wata kiraran, aikin Allah yana da yawa insafi.
Sosai. Sosai.
Wani lokaci me yasa zaka ga masu karatu ko ilimi an zo ana ta rigima? Saboda sun shakasa wani aiki ƙwaya ɗaya sun ce dole sai shi za su yi, wanda kuma abin kunya ne da hidimar da za ka yi ma addini da al'umma suna da yawa,
Duk shi za a yi sosai. Yawan gaske gare shi.
suna da yawa.
Sosai ne.
Saboda haka yau kana wannan, wani ya zo ya karɓa, sai ka bar mishi ka je ka ma damar zai yi da kyau yadda ake so.
Ka je ka yi ɗauki wani. Mhm.
Me yasa ba za a bar mishi ba? To sai ka je kai wani da baya yi.
Sosai.
Akwai wani malamin mu yana gaya mana daga cikin taufiƙin shi a duniya da ya samu, shi duk lokacin da zai zo ya ce menene ba wanda yake yi, shi ba zai yi abin da wani yana yi ba, shi kawai aikin shi ya abin da wasu ba sa yi.
Mhm. Bawan Allah.
So kawai shi yaushe zai yi, ko karantarwa zai yi, zai karantar da darasin da ba wanda yake karantar da shi. In akwai zai ce to wannan menene, ma zata fil baladi illa nuskha, amma malam wani yana karanta, me yasa zan zo ni ma in karanta?
Ba buƙata tunda akwai wanda yake yi sosai.
Kowa ya tafi gurin shi ya karanta mana, me yasa dole sai ni?
Mhm, mhm.
Saboda haka shi yana yin abin da wani baya yi ne. So in ka kalli musamman makarantar mu, ba ina cewa sauran makarantu ba, kuma musamman wanda a karatun makarantar mu ya bar ƙasar mu, saboda shi barin yana da nashi fa'idoji, zai je ya ga wasu guraren ya suke yi.
Mhm. Sosai. Sosai.
So za ka ga kana da gurare da za ka iya taimaka ma addini nan masu yawan gaske, Malam Mustapha.
Sosai. Sosai, kana samun gogewa da ƙwarewa sosai.
Sosai mana Malam Mustapha, ga su nan masha Allahu barakallah. So me yasa za ka zo ka tattara guri ɗaya?
Na'am.
Wallahi na ku 10 ku zo ka tattare guri ɗaya.
Kuma kowa so shi kai sai ya hau membari.
To me fa'ida shi?
Gaskiya.
Ayyuka nawa suke da shi? Mun faɗa a ruwaya Annabi Musa alaihi salam ya ce Allah ya nuna mai makwabtan shi aljanna. Ina aka ce ya tafi?
Ya je kasuwa.
Kasuwa aka ce ya tafi gurin masu sai da nama maulana.
To me yasa kai ba za ka je kasuwa?
Allah ba ce ya tafi zuwa makaranta ba ko ya je zuwa gurin masu wa'azi ba.
Na'am. Na'am.
So shi samun yardar Allah kana da buƙatar kai dan Allah ne, kuma abin da Allah yake so.
Sosai.
So bai da in wani ya ɗauke ma shikenan sai ka bar mishi. Kuma mu a aikace mun ga haka.
Tabbas.
Wani yana aiki, wani ya riga ya zo ya ɗauke mishi. Kana zuwa gurin shi kace a gara maka Allah kaza, ya ce je gurin wani ya ɗauke mana.
Sosai.
Alhamdulillah an samu nauyi ne sai aka samu wani ya ɗauke ma. Yanzu kamar cefa ne maulana, a gore da za a samu wanda zai ɗauke mai cefa ne ya ce a tafi dole sai na yi cefa nan.
Na'am.
La wallahi cewa zai alhamdulillah masha Allah ya saka ma da alkhairi.
Na. Sai alhamdulillah mu bari mu yi fama da wani abu.
Wallahi to ga ba gare hisabin cefa ne ba da hisabin wannan malanta Malam Mustafa.
Wallahi malam gwanda hisabin cefa ne.
Wallahi gare hisabin cefa ne, gare hisabin cefa ne.
Ai ba a ma gamawa.
So amma shi a cefa ne za mutum zai bari a ɗauke insha Allah.
Ba
Amma wannan ga sunan addini kuma ma al'azafi shadid, mu ma lokacin masu rigimar zaka ga ba su ma san addinin ba insafi. Ba wani hidimar da suka wa addini, kawai bala'i suka zo suka haifar.
kawai ba wani hidima da wala Allah ma zai zamanto shi addini yake mishi hidima.
La wallahi wallahi ruguzawa suke yi wasun su. Zai samar da matsalar da mai daidai in ya zo sai ya shekara 6 ana rigima da shi bai warware ta ba.
Addini yake ma hidima.
Shi yake faɗan daidai, mutane na cewa ba daidai yake faɗa ba saboda malam wani ba haka ya faɗa ba, kuma malam wani da ya faɗa a kwakwalwar kan shi ya faɗa malam.
In ma an ba daidai. Na'am, shaci faɗi ne.
Wallahi maulana daga kitabun ra'asi ya fito da shi Malam Mustapha, ba inda ya karanta shi, ba wanda ya faɗe shi.
Ina gani ne ko ina tsammani ne.
Ina gani ne kuma zai zo ya kanfake ya ce ma a makarantar Ahlul Baita haka yake, kuma ba inda ya karanta shi malam.
Ko kuma ra'ayin makarantar Ahlul Baiti.
Kaza ne kuma bai karanta ba, ba inda ya gan shi. Yanzu da zaka ce mai ina ka gan shi, wannan yasa ni na faɗa, ni mantikin da na yi imani da shi, duk mutumin da ya faɗi magana inda ya ce ma addini ne, ka ce mishi a ina ya ganta.
Astaghfirullah. Sosai.
Da wannan ne zaka tantance na gaskiya da wanda menene daga kitabun ra'as.
Tunda tsiranmu yana nan cikin aikata daidai ne.
Ba kuma sosai mana malam. Kuma wannan zai sa waɗanda ba su cancanta ba su daina magana ɗin nan. Kuma ba buƙatar wulaƙanta. Allah akramakallah, wannan maganar da ka faɗa zan ƙaratan nan gaba a gaya min yana ka samu ta mana. Idan da gaske malami ne ko kuma ɗalibi ne ya karanta zai gaya ma.
Sosan gaske.
Kana ganin ya fara kame kame kawai ka ajiye mishi kayan shi, bai sani ba.
Na'am.
Malam Mustapha, neman halaliyar nan banda kumaji da nema a musulunci yana da buƙatar wasu kayan aiki
Akarmakallah. Na'am. Na'am.
wanda zai iya yiwuwa mutum ya yi kumaji amma ko dai ya kuskure ya zama abin da ya shigo shi ba halaliya ba ne, haramiya ne, ko kuma ya zama la bai samu ba.
Na'am. Mhm.
Ɗaya daga cikin kayan aiki, kamar yadda Ahlul Baiti sun faɗi kayan aikin da za su kama ma.
Mhm.
Wannan a dunkule zan faɗa, tunda na faɗa malamai masu zuwa zai iya yiwa wasu abubuwan da na faɗa su wasu a bayani a kai.
Za su yi sosan gaske.
Saboda haka kawai ne zan faɗi kanun labarai ne.
Na'am.
Na farko akwai tsoron Allah.
Na'am.
Me ya tsoron Allah? Abinda Allah ya wajabta ka tsaya nan, wanda ya haramta kar ka tsallake.
Mhm. Na'am.
Tsoron Allah yana taka rawa sosan gaske a samar da tattalin arziki.
Na'am.
Na farko zai hana mai neman kasuwan nan menene tatsar jinin fukara wal masakin.
Na'am sosai.
Me yasa? Ya san yanzu in na cuce su gobe kiyama Allah zai hukunta ni.
Na'am.
Duk dokar da aka samar a cikin ƙasa ba za ta hana waɗannan abubuwan ba.
Mhm.
Me zai hana? Tsoron Allah. Saboda doka tana hukuntawa ne in mutum ya yi ya bar kafa da za a hukunta shi, an samu dalilin hukuntawa.
Na sosai. Na'am.
Amma in ya san cewa la Allah yana gani na, kuma ba wani abin da zan yi na ɓoye mishi, wannan zai zama kawai za a wayi gari babu algusu a cikin mutane.
To. Mhm. Na'am.
Saboda ko mutane ba su gane ba, ya san Allah subhanahu wa ta'ala zai gane.
Mhm.
Ba yaudara.
Na'am.
Haka kawai ba zai zo ya tada farashin abubuwa ba. Wannan zai taimaka gurin menene? Rage talauci a cikin al'umma.
Sosan gaske. Sanda duk farashi ya zamanto ya hauhawa, to za ka iske yanayi.
Lokacin da aka ce ba tsoron Allah, kawai muhimmi kuɗi su shigo.
Na'am. To ba tausayin kowa da kowa sosai.
Ba tausayi mana. Shi kuma musulunci yana son kuɗin su shigo, amma ba kuɗi kuma mara tausayi ba.
Na'am.
Su shigo amma kuma tare da tsoron Allah ɗin.
Mhm.
Tunda hadafi shine ka samu duniya mai kyau saboda ka samu menene?
Lahira mai kyau.
Lahira mai kyau.
Na'am.
So tsoron Allah wannan yasa hadda waɗanda ba suna ganin addini ba zai iya kawo mafita ba, sun san cewa ma damar ba akhlaq, kyawawan ɗabi'u, to duniya ba za ta tafi ba.
Mhm. Ɗabi'u wajen. Mhm.
Kyawawan ɗabi'un nan koda sun kira shi da ƙungiyar tallafa ma talakawa, sun kira shi da menene hakkin ɗan adam, ƙarshe in ka tuƙe za ka ga kawai wani abu ne ƙwaya ɗaya da musulunci ya faɗa, da kowa ya yarda ya bi shi, da matsala ta warware.
Mhm.
Yanzu ka ƙaddara kowa ya yarda ya ji tsoron Allah,
Na'am.
kowa ya yarda ba zai yi cutuwa ba, ba zai cuci wani ba, da iya ina matsala ta warware a duniyan nan.
Na'am. Mhm.
Wannan yasa wani malami yake cewa kuna ta ihu talauci a duniya, ma damar ba Allah kuka koma ba, kuka yi amfani da abin da Allah ya faɗa ba, talaucin nan duk ci gaban da kuka yi kuke sawwarawa ba zai taɓa kawarwa ba.
Na'am. Ba zai taɓa sosan gaske.
Saboda akwai wasu abubuwa da suna da buƙatar ku yarda da su kafin talaucin nan ya gushe a duniya.
Sosan gaske.
Ɗaya daga ciki akwai tsoron Allah.
Na'am.
Musulunci yana cewa tsoron Allah yana da rawa da yake takawa.
Wajen.
Tubali na asasi shine tashi ka nema.
Mhm. Na'am.
A nema in kana so ka yi nema mai kyau kuma kuna so al'ummar ku talauci ya gushe a cikinsu, kuna da buƙatar tsoron Allah.
Na'am.
Wannan ne zai hana algusu, zai hana yaudara, zai hana wani ya yi babakere, ya ɓatar da kaya a kasuwa ya ce babu su saboda ya ƙara tsada. Wannan zai hana bali bala a yi ta tada farashin abubuwa. Me yasa?
Na'am.
Saboda kowa ya san in yayi Allah subhanahu wa ta'ala yana ganin shi, kuma gobe kiyama zai yi mishi hisabi.
Mhm.
Abu na biyu, kamar yadda ya zo a ruwaya, Ahlul Baiti sun faɗa sun ce tabarraku bisuhula.
Mhm. Na'am.
A kasuwancin nan ku sauƙaƙa al'amurra,
Na'am.
kar ku zo ku cuɗa al'amari,
Na'am.
a cuce shi guri ɗaya,
Na'am. A sauƙaƙa ma.
ta yanda zai zama yanda ya kamata dukiyar ta kewaya a kasuwa yanda ya kyautu da dacewa, an hana ta ta yi wannan kewayawa.
Mhm. Na'am.
Masu neman kuɗi da masana tattalin arziki za su fi gane me nake nufi.
Mhm.
Tunda wani lokaci za ka ga wani abu a cikin sauƙi zai iya yiwuwa ya kewaya cikin mutane, amma an zo an kawo wasu ƙa'idodi kawai, ko kamfuna sun shigo, ko wasu mu'assasosi sun shigo, ko wasu mutane sun shigo, maimakon kila a rana zai iya zagayawa cikin sauƙi a awanni ya je gurin kowa, kawai a zo a mai da shi kwana uku, a bi wancan, a kira mota, a yi menene, a cika waɗannan takardun ila akiril ka'ima.
Sosai. Sosai. Na'am.
A imma suna ce mu na tabarraku bisuhula,
Mhm.
ku yi iya abin da za ku iya yi a zagayawar tattalin arziki da abin nema da kuɗi, ya zama zagayen shi a cikin al'umma hanya ce mafi sauƙi, shine ƙarshen yanda zai zagaya ɗin.
Na'am. Na'am.
Ba a zo kuma a samar da Hanyoyi ba su akkada al'amari.
Na'am.
Kila abu ɗaya ne da za a iya zuwa kai tsaye, za ka iya zuwa gurin mai saye ka ce wane da Allah nawa wannan yake, ka ce kaza ne, ka ba shi kuɗi, ya shigar a kwamfuta, ka zo ka siya, ko ya rubuta a littafi.
Na'am. Mhm. Na'am. Na'am.
Shikenan sai a zo a ɗauka. In ka zo kana da buƙatar ka ga wane, bayan ka gama ganin wane ya gama bincikawa, ka je ka ga wane.
Sannan ka ga wani.
In ka je ka ga wane, daga nan na farko suna karya tattalin arziki, saboda waɗannan da aka ɗauka suna yi aiki dole a biya su.
Sosai. Duk sai an ba su kuma cikin a wannan abun
In aka biya su a cikin shagon, dole mai shago ya yi hisabi a wata zan biya wannan. Wannan yana nuna kaya za su ƙara tsada.
za su ƙara tsada sosai.
So wannan kaga ya wahalar da mutane, kuma ya ƙara sa kaya sun ƙara yin menene sama, saboda dole ya biya ma'aikata tunda ba dan Allah za su yi mishi aiki ba.
Sosai.
Wannan zai ƙara mu talauci a cikin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Mhm.
Saboda haka neman da za ku yi, a in ma suna cewa ku samar da hanya mai sauƙi, ba kuma da gaske yana da kyau ku yi neman nan, amma kuma ba ku zo ku akkada ba da gaske a lokaci ɗaya kuna warware ma kanku, amma kuna ƙara jefa wasu mumine a cikin matsala.
Na'am. Na'am. A cikin yanayi sosai.
Ku shigo musulunci ba yana so kai ka samu ba kuma ka jefa wasu a ciki ba.
Na yana son a gudu tare ne a tsira tare sosan gaske.
Yana guda a tsira tare, Malam Mustapha. So dole ne ya zama cewa duk wani abu da zai ƙara tsaurara juyawar tattalin arzikin nan da neman nan da kasuwanci nan, akwai buƙata a cire shi. Wani zai ce ai na taimaka na samun musu aiki. Wala ka taimaka a zahiri ba, tunda taimakon da kai ka nama musu aikin yi, wasu ka ƙara kaɗawa cikin matsala.
Na'am. Mm.
Musulunci ko ba zai ce ka taimaka ma wasu mumine ka warga wasu mumine a matsala ba.
Ba ka sosan gaske sosai.
Kamar ka zo ne kai baka samu ba, ka ci ba. Musulunci ba zai ce ka ɗauka ka ba wani ba, shi ya koma mawadaci, kai ka koma talaka ba, mabukaci.
Mhm.
Me aka yi ne? Yanda baya so ya zama mabukaci, haka baya so wannan da kace ka sama ma aiki, ƙarshe suwa za ka sa cikin matsala?
Kai ma baya so.
Muminan nan. Me yasa za ka fitar da wani mumini a matsala ka wurga wani?
Mhm. Kaga ya kamata mutum ya kalli me ya kamata ne.
Wallahi bai yi ba mana. So ba dan kana so ka samo ma wasu ba sai ka ƙara lalata al'amura ɗin. Shi wannan wai kayi mai hanya ya samu, na yi mai hanya ya samu, amma mutum nawa zai cutu?
Mhm. Shine.
So a imma suna faɗa halal ɗin nan a neme shi haƙƙa tuqatihi, amma kana da buƙatar tsoron Allah kuma ka sauƙaƙa shi. Ba ka zo kuma gurin yi ba ka samar da wasu hanyoyi da sunan ka taimaka ma wasu, kuma ka ƙara wurga wasu muminai da musulmai a cikin musiba da bala'i, talaucin su ya karu.
Na'am. To insha Allah kan makalla ana ce mana lokacin hutu yayi.
To malam, insha Allah.
Insha Allah masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah kamar yadda aka saba za mu je hutu, wanda in muka dawo za mu buɗe layi domin ku ba da gudunmuwar ku. A ci gaba da kasancewa tare da mu. To masha Allah masu kallon mu, barkan mu da dawowa. Akar makalla yanzu lokacin masu kallon mu ne, amma kafin mu samu kira ko kuma hanyar sadarwa ta saƙonni, ban san ba ko za ku ƙara mana da wani abu.
To Malam Mustapha, muna ƙoƙari ne mu faɗa, musamman da ya zama muna ƙoƙarin ya zama ni iya abin da zan yi na kammala shi, malamin da zai zo nan gaba ya ɗaura zai zama cewa ya fara da ya hanyoyin da za a samar kila a gwamnatance, wani la'an ba gwamnati ɗin ya za a warware kowa da abin shi, wanda na faɗa ni maudu'i na da aiki na ba shine kawo hanyoyin ba.
Na'am. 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 Mhm. Na'am. Na'am.
Muhimmi shine in kwaɗaitar da a yanda Ahlul Baiti suka faɗa a tashi a nema, neman nan kuma ya zama haƙƙa tuqatihi.
A nema sosai. Na'am.
Illa kawai a musulunci ba mujarradin nema kawai musulunci yake buƙata ba.
Na'am.
Wannan yana da buƙatar bayani na in rufe shi da wannan, ta yadda zai zama mai zuwa ko da zai faɗi wasu abubuwan, to shi zai zama wasu awa zai waɗanda na yi ishara da nuni, ta yadda zai zama shi aikin shi ba shine ya karanta ruwayoyin ba da ta'aliki a kansu ba.
Na'am. Sosai. Mhm. Na'am.
Wannan yasa yanzu ina so ya zama na a kammala nawa bahasi, saboda malamin da zai ɗora nan gaba ya zama cewa an riga an gama yi mai shimfiɗar aje a nema.
Mhm. Shi sosai. Shimfiɗa kawai.
So shi ya zo ba ruwan shi da ya ce a nema, yanzu ga hanyoyin da addini da za kamata a bi.
Ga hanyoyin da ya kamata a bi sosai. Mhm.
So wannan nema ɗin mun faɗa a ƙarshe ka ce neman halal ko dai wajibi ko mustahabi.
Mhm.
Wannan yasa komai wadatar mutum a addini ba za a ce ya zaman banza ba insafi, ba a ce wai kar ya zauna ya huta ba. La, Musulunci yana da buƙatar ya zauna, inda zai iya hutawa ya zauna ya huta.
Huta.
Amma za ka ga fil a amil agalab wanda neman ya zama mai ko ka ce ya zai ya zauna hutu, hutu ne tare da nema
Ko da ko ya samu bai iya zo ya zauna, ya zama mishi jiki.
sosai mana, ya zama mishi jiki. Wannan yasa za ka ga wanda ya karatun addini, kaga in yana muƙaddima da yana digiri na farko, za ka ga wani lokaci akwai abubuwan da malamai za su ba shi shawara su ce na kar ya yi, saboda menene?
Mhm. Mhm. Mhm.
Karatu yanzu bai zama jikin shi ba.
Eh, sosai.
Akwai mustawar da duk matsalar da ya shiga ka raba shi da karatu ma damar zai yi ya haɗa ba zai yi ba.
Bai iya rabuwa da shi.
Ko da ko ya ce ma yanzu ni huta nake ba zan yi karatu ba, wani abu kawai na akuwa zaka gan shi riƙe da menene, riƙe da littafi Malam Mustapha.
Sosai.
Wannan ba wai muna faɗa ba ne faɗa la, wani lokaci zaka ji wani ya ce yau ba zai duba littafi ba.
Eh, amma kuma wani mas'ala tana bijirowa sai ka iske.
Wallahi wani abu wani lokaci tambayar shi ake yi, musamman ma mutanenmu da in sun yi tambaya yanzu yanzu suke so ka ba su amsa. Wani lokaci zai ga sai ya duba littafi ya kai guda 10 ya nemo shi.
To kaga yanzu aiki ya bi ɗin maka sosai.
Wani lokaci la ba wanda yake ba shi aiki, kawai yana zaune a kwakwalwar shi zai faɗo fa. Kaza wai da aka ce me yasa? Sai
Ko yana iya ɗaukan ma'ana kaza. To akwai yau
eh mana kawai sai ya ce to bari in duba me suka faɗa. Nan gurin kawai zaka ga ya tsara yau ba zai duba ba.
ya bazama sosai.
So wallahi in mutum ya zama da gaske din nema din ya zama jikin shi, ko da hutu ya tafi zaka ga hutu ne tattare da menene, da neman ko.
Mhm. Da abin nan neman sosai.
In kuma ya je wani lokaci ya je ya yi dogon hutu, kafin ya dawo zai tarar da hisabi ba daidai ba mana, wasu duk sun hargitsa lissafin. So abin da yake ba musulunci yana cewa kar a huta ba ne, la.
Na'am.
Dama amfanin kai samu din saboda ka samu ingantacciyar duniya da kai da iyalinka, sauran mumine ma su ci albarkacinka.
Sosai. Mhm. Mhm.
So kaga ba kawai musulunci yana cewa a yi ta nema nema ne mara hadafi ba, wanda kuma a duniyan nan ba na tsammanin akwai wani mai nema wanda baya da hadafi.
Mhm. Babu.
Babu, ba wani mai nema wanda bai da hadafi.
Wanda bai da hadafin neman shi.
Allahumma illa sai mahaukaci ne, wannan kaga baya cikin hisabi da lissafi.
Na'am.
So saboda haka musulunci yake cewa kana da buƙatar tsoron Allah.
Mhm.
Na biyu, ka sauƙaƙa hanyar juyawar nema ɗin, ba kuma ya zama cewa ka zo ka samar mai da wasu katangu ba, wanda ƙarshe katangun me zai samar?
Zagayen arzikin sosai. Mhm.
Ƙara talauci zai yi a cikin al'umma, wanda kai kuma ana so in ka samu ne al'umman musulmi su ma su ci alfarmarka, wasu su ma ko da ba su samu hanyar nema ta hanyar ka ba, la aƙalla ka taimaka musu gurin su ma su assasa nasu nema.
Mhm. Na'am. Sosai.
Wannan yasa a'imma suke cewa tabarraku bis suhula, ku sauƙaƙa al'amura ɗin nan, kar ku akkada hanyoyin nan.
Na'am.
Ma damar zai iya yiwuwa kai tsaye a je gurin ka, kar ka zo ka samar da wasu ma'aikata, akwai sakatare, akwai mai rubutawa, akwai stokifa, akwai me, akwai me. Wannan in sauƙaƙin yana cikin ɗaukar su, wannan sai ka ɗauka saboda sauƙin yana ciki.
Ne sosai. Na'am.
Wannan la mushkila, tunda sauƙin yana ciki. Saboda haka akwai buƙatar mutum a sana'ar shi, kowa ko a kamfanin shi ko a aikin shi da yake na ƙwadago, ya kai ƙolin iya gurin da zai sauƙaƙa. Ko da ko wannan yana nuna kar ya ɗauki ma'aikata masu yawa, la mushkila.
Ba. Na'am.
Ba musulunci yana cewa ka ɗauki ma'aikata masu yawa ba, kuma a sakamakon kana so in wata ya ƙare ka biya su, kuma aikin ka ya zo ya yi tsada ko kayan ka su yi tsada ba.
Mhm.
Wannan ai ba taimako ka yi ba, ka fitar da wasu ne ka wurga wasu.
Sosai. Sai kuma ka jefa wasu sosan gaske.
To me yasa za ka fitar da Ali da Mustapha ka jefa Husaini da Bakir a ciki? Da Alan da Mustapha a mahanga musulunci duk ɗaya ne, da Bakir da Husaini duk ɗaya ne.
Sosan gaske wanda ya kamata ka duba hanya matsakaiciya ne.
Matsakaiciya. Wallahi Ali dan uwana ne, sai menene dan uwanka ne, yana cikin waɗanda Allah ya ce dole sai ka ɗauki nauyin su ne.
Sosai. Na'am.
Allah ne ya ce dole sai ka ɗauki nauyin su. Kana da wata hanya da za ka ɗauki nauyin su sun fi wanda ba ɗan uwanka ba.
Mhm. Mhm.
Amma ba kuma sai ka fitar da ɗan uwanka ba saboda ɗan uwanka ya samu sauƙi, wasu muminai ka wurga su ba.
Na'am.
Za ka iya fitar da shi ba ka wurga kowa ba, fitar da shi musulunci na son wannan. Amma in ma damar hanyar fitar da shi ka wurga wani, musulunci zai ce la ba buƙata mana.
Sosan gaske.
Saboda ka fitar da shi ne ka wurga wani mumini. Shi ma ɗan uwan shi in ya ce zai fitar da shi ya wurga wani, laka zai wurga a ciki mana malam.
Na'am. Sosai. Ka gan taimakakeniyan da aka so a samar to bata samu ba.
An yi ba ya ba mana. Ba ta da fa'ida mana. So kuma ana so a magance talauci, kai kaɗai ne za ka iya magance shi?
Na'am.
Dole sai kowa ya kama. Ko gwamnati ce in mutane ba su ga dama suka kama ba, ba zai magantu ba malam.
Sosai. Sai kowa ya ba da nashi gudunmawa.
Dole sai kowa ya ba da gudunmuwa ne.
Na'am.
Gwamnati ta ba da nata, kai ka ba da naka, kowa da kowa ya ba da nashi, sai a wayi gari a hankali kowa ya tsayu da nauyin shi, sai ya zama an kawar da talaucin.
Tabbas.
Amma in kowa wani ya tsayu wani ba zai tsayu ba, duk yanda ake so talaucin nan ya kau ba zai kau ba malam.
Ba zai kawo ba sosai. Na'am.
Abu na uku da masu nema suke da buƙata da Ahlul Baiti suka ishara da nuni shine a rage dillalai a tsakiya.
Ne ishara ne. Na'am.
Wasiɗa ɗin nan a cire su.
Na'am. Wanda yawan wasu ɗin nan zai shi yana haifar da tsada, tunda kowa sai ya ci wani abu ciki.
Yawan wasiɗa yana haifar da yawan tashin kaya. Dole ya haifar da sai wani, wato kowa iso yake ya samu.
Kowa sai ya abin nan.
Wani lokaci ma wasiɗa ɗin sun fi na mai asalin dukiyar samun kuɗin malama.
Tabbas yana faruwa.
Za su sa riba mai yawa.
Na'am.
Ahlul Baiti suna cewa la, a kasuwancin ku ko a kamfanin ku, ku rage waɗannan wasiɗoɗin.
Na'am.
Waɗannan dillalan duk ku yi hazafin su, duk ku cire su mana. Iya abin da zai iya yiwa a cire, a cire su.
Na'am.
Ba a zo wannan yasa zaka ga abu gashi a kamfani ya fito, wane ya zama wasiɗa ya karɓa daga kamfani, shi kuma ya ba wane. Yan kasuwa zuba zai yi su je a kamfani ba, wane wane kawai da suka ga abubuwa sai a zo a kasuwa sun da sauwa suka yi dole su kafin ya shigo cikin al'umma wani lokaci ya ninka biyu.
Kafin shi shigo cikin al'umma abin naira 20 kafin ya zo hannun mutane ya kai wajen 25.
25. Amma maulana wani lokaci 50 ma Malam Mustapha.
Gagan wani lokaci a wai aƙalla taƙadir, to kun ga akar makalla ya tashi da yawa.
A yan masu kace duk waɗannan wasiɗoɗin duk ku cire su kai tsaye, mai sai da kayan shi kawai in dai zai iya yiwuwa masu saidawa ya ba su kai tsaye, kuma ibada yake yi.
Na'am. Sosan gaske lokacin zai taimaka musu sosai.
Saboda lokacin zai taimaka, tunda wannan wasiɗan wannan ya ci naira 5, wannan ya ci naira 2, wannan ya ci naira 3, sai ka haɗa sai ka ga lokacin da zai je gurin masu sarrafawa an ƙara, ya ƙara ninkin kuɗi, ta yadda da kai tsaye masu saidawa ɗin, masu sarrafawa ɗin sun tafi zuwa gurin mai saidawa ɗin sun karɓa ga gare shi, zai zama da sauƙi. Me fa'idar su samu da sauƙi?
Sosai, sai da ma al'umma da sauƙi.
Su ma za su saida da sauƙi. In suka saida da sauƙi, wannan yana nuna talaka shi ma zai iya sai.
Sosan gaske. Sosai.
Lokacin da ya kai 40 wani zai ce wallahi ya fi ƙarfi na, ba zan iya sai ba.
Na'am.
Me kuke yi? Ƙara talakawa kuke da talauci a cikin al'umma. Suka ce kana da buƙatar ka zama da istilafin su, ku kusanci masu saidawa kai tsaye.
Na'am.
Wasiɗoɗi a cire su. Kamfani ne, in ma kamfani ne a cire shi. Kai tsaye masu sarrafawa, sai gurin da maslaha tana hukunta eh lalle dole haka za a yi.
Dole haka za a yi saboda
So wannan sai a yi iya ƙoƙarin rage su, ba kuma a ba wane ba, wane ya ba wane, wane ya ba wane, wane ya ba wane. Wannan menene ake yi? Ƙarawa ake yi. Kuma kai a naka in ka yi, wannan yana nuna wani shi ma a nashi fa zai yi. Tunda yanzu kai kana da buƙatar, kai kake misali ɗan kasuwa ne, shi yake samar da sabulu.
na'am. Na'am.
Ya zo ya sa wasiɗoɗi ya wahalar da mutane, ƙarshe ya karɓi kuɗi, wasiɗa ɗin sun karɓa. Wala maulana, mai sai da abinci fa shi kuma zai ce tunda sabulu ya yi tsada, wala ta ina nake samun kuɗin sabulu, sai na sai da abinci.
Shi ma in ya zo ya yi haka
Shi ma abinci haka zai yi mishi.
sosai. Na'am.
Ya zo yawa abinci haka, gidan shi an yi ruwa ya samu matsala, ya nemi mai gini. Mai gini zai ce wallahi in zan ci abinci sai na kuɗi kaza nake yi, sabulun wanka kaza yake. Shi kuma yanzu a ina zai fito da kuɗin shi? A gure ka zai fito da kuɗin ka mana.
Cikin aikin zai hidda shi sosai.
Ku gama a yi rashin lafiya, a je gurin likita. Likita shi ma dole ya fitar da kuɗi a jikin ku mana, tunda shi ma a ƙarshe dai in ya gama duba sai an ba shi kuɗi ne zai je ya ci abinci, ya sai sabulu, ya gina gidan shi, ya yi aure.
Sosai. Sosai.
Maulana dole yanzu in kun je rashin lafiya ya ce akwai matsala.
Na'am.
Me sai da magani ba?
Nafsu shi.
Kowa haka zai yi maulana. So lokacin da kowa ya yarda zai sauke nauyin shi, waɗannan dillalan a ciccire su mana wanda bai zama dole ba mana. Wannan yasa zaka ga a duniya yanzu zaka ga ƙasashe suna ta magana a rage su maulana. Tun farko wannan suwa suke faɗa, tun Imam Ali yana nan yake gaya musu ku cire wasu nan.
Sosai. Amma sai yanzu ne mutane suka fara gane aibin.
An haka yanzu yanzu sai yanzu suke gani an ce yayi yawa, zai kaji an ce abu kaza ne, a ce wallahi dillali wane yayi kaza yayi kaza yayi kaza. To dama dole yayi mana, tunda shi me yake so, so yake ya samu riba mana.
Wani lokacin ma wasu ɗan kamar yadda kuka ce ne, in ya zo abin da ya ga dama zai faɗi, ba wai yana kallon maslahan kowa ba ne.
Abin da ya ga dama la kawai kanshi yake kallo ya za a iya samu.
Sosai.
Kuma ya manta shi in ya samu a nan to akwai wani guri da shi ma mai can fa zai iya yin yanda ya fa.
Sosai.
Wannan sai kaga ana ta samu mutane na ta kuka. Wallahi maulana in aka samu wani shugaba a dora ma ce tun da ya zo ya kawo mu mutane, ni ba na cewa musamman na guraren mu, ni ba na cewa wai ba sa kawo ba, amma wasu wani lokaci wallahi har da laifin talakawan a ciki fa. Wallahi wani lokaci su suke akkada al'amuran fa.
Sosan gaske.
Wallahi su suke akkada su, saboda akwai abin da da gaske shi ko ya so ya yi shi to ba zai yi ba.
Na'am.
Allahumma illa kaga da gaske in akwai gwamnati da za ta iya karyawa, so za ta iya cire su da gaske.
Mhm.
Illa kawai wani lokaci za ta yi bakin jini a gurin wasu, a je ya kawo musiba maulana ya hana mu mu ci abinci ila akhirul qa'ima.
Mm.
Almuhimmin musulunci tun a wancan lokacin Imam Ali ya faɗa. Wannan yasa akwai wani malami da ya karantar da mu harkar gudanarwa, da yake Farfesa ne a gudanarwa kuma ya san addini.
Na'am.
Wanda yasa in ya zo zai ce ga abin da Imam Ali ya faɗa na hallin matsala, ga abin da wane ya faɗa a ƙasashen Turai, wane ya faɗa, wane ya faɗa, wane ya faɗa.
Sosai.
Zai ce amma ni a ra'ayina na Imam Ali ne daidai. Me yasa? Zai kawo dalili. Ba kawai saboda Imam Ali yana Imam Ali ba, la, zai faɗa ya ce hakikatan hallin nashi shine halli
Sosai. Wanda in aka kalla ba wanda zai cutu.
ba wanda zai ce to.
Na'am.
Imam Ali alaihi salam yake cewa kuma ka zama mai gaskiya a sana'arka.
Na'am.
Nemi halal ɗin.
Mhm.
Daga ciki kana da buƙatar ka zama mai gaskiya a mu'amala.
Na'am.
Me yasa? Wannan gaskiya ɗin zai zama cewa ba za ka iya yin ƙarya saboda ka ɗaga farashin kaya ba.
Na'am.
Ba za ka sai da mara kyau da sunan mai kyau ba.
Mhm.
Idan ka sani kayanka da gaske akwai waɗanda sun fi wani ya ce da Allah wane ina neman kaya zan sa kaza a gidana amma ina son daraja ta farko. Kai kanka ka san darajar ta farko baka da shi, eh wala wane ka yi haƙuri ban da shi.
Sosai.
Ba ka ɗauko naka ba da daraja ta farko ba ka ce mai shine daraja ta farko, ka saida mai da sunan daraja ta farko.
Na'am.
Wannan me kai? Ka ƙara samar da bala'i a cikin al'umma. Kuma za ka ƙara tsananta ma menene?
Na'am.
Marasa shi.
Inda shi ma yanzu wanda aka ma haka ran da duk ya gano fa an ba shi tunani in ya zamanto bai da kyakkyawan niyya.
Kaga bai da kyakkyawan niyya.
Sosai.
Shi ma zai ce la aƙalla ko bai wa kowa ba, kai zai ce ba shi tunda ai zai zo guri na za mu haɗu wani guri, duk ran da muka haɗu ko wallahi ba zai ji daɗi a hannuna ba.
Ai za mu haɗu da shi wani wuri. Sai to ka gani.
Ƙari akan wannan kashe kasuwa ne.
Sosan gaske.
Saboda duk ran da ya gano cewa wanda ka bashi ba shine na daraja ta farko ba, gobe ba zai ƙara dawowa gurin ka ba.
Bai dawowa. Mhm.
Ta yanda da ka gaya mai gaskiya gobe in ya tashi zai dawo, wani in ya je yana nema zai kawo shi gurin ka.
Na'am.
Zai ce wane bawan Allah ne ya gaya min gaskiya, na ce ya ban daraja ta farko, duk gurin da na tafi wannan abin da ya bani shi ake bayarwa. Wani yana zuwa ce a wane wai ina ka so wannan abin, ce wallahi gurin wane na so shi.
Na'am.
Amma in ya zama mutum ya cuce shi, yana zuwa wane zan je gurin wane in yi saya, ya ce kar ka je macuci ne.
Na'am.
Zuwa ne na ce ya ban daraja na farko ya ɗauko wanda ba na farko ba ya bani.
Mhm.
Wannan mutum shi kanshi ya kashe ma kanshi hanyar samun halaliyar.
Kasuwa sosai. Mhm.
Abu na gaba, Imam Ali alaihi salam yake cewa ku yi insafi.
Alaihi afdalu salatu. Na'am.
Wani lokaci zai iya yiwuwa mutum ya yi mu'amala ya san ya cuci wani da kowane irin dalili.
Mhm. Na'am.
Daga baya wanda aka cutar nan ya dawo, Imam Ali yake cewa ba kuma yanzu sai ka dage ba, ka cuce shi na farko, yanzu zo gyara cutuwar da ka yi mishi.
Na'am.
Yi mishi adalci.
Na'am.
Saboda haka mutum ne, kamfani ne, wata mu'assasa ce, sun ƙulla hulɗar da a ciki sun cuci wani. Sai mutumin nan ya dawo, akwai buƙatar ka yi sauri ka maida mishi da haƙƙin shi.
Mhm.
Lokacin da kila ya zo ya siyi wani abu ne, kila tibin shi ne,
Na'am.
remote ɗin da zai duba, ya zo ya ce ga nau'in wanda nake nema.
Na'am.
Sai ka ɗauko wani da zai yi kashi 80 cikin 100 ɗin wanda yake nema, amma kai ka sani 100% ba zai yi wannan aikin ba.
Bai iya aikin wancan sosai.
Yana zuwa ya gwada, bai yi ba, ya dawo ya ce wani wallahi ba ya yi. Ba ka ce ba to yanzu akwai buƙatar ka ɗauko min tibin ka, ka kawo in gani ya ka yi amfani da shi daidai kayan ka.
Ka ƙara mishi sosai.
Kaga ka ƙara arka da al'amura, alhali kai bainahu wa bainallah ya san cewa wannan remote ɗin da ya bashi ba zai yi wannan aikin 100% ba.
Bai warware sosan gaske.
Ba kuma yanzu ya zo ya akada ba a yi ta rigima je ɗauko TV. Yanzu in ya je ɗauko TV nan nawa zai ɗauko shi dan Allah daga gidan shi ya kawo shi? A hanyar ɗaukowa ma zai iya yiwuwa ya haɗu da tsotsayi ya faɗo ya mutu.
Mhm.
Wannan mutumin yanzu ya ce bai yarda ba, zai ce je ka kai ƙara, sai ya je ya sa shi ya kashe kuɗin mota an rubuta takarda, kila har a kama a je kotu a daima lauya a yi menene. Me fa'idar shi? Ka sani ka ba daidai kai ba wane, to shi kenan yin wannan aiki ba matsala. Kana da wanda zai yi aikin nan 100% ka bashi, baka da shi ɗauka kuɗin shi ka bashi.
Tabbas.
Ba ka zo ka aka da al'amurra ba. Shi yanzu aiki yanzu gurin ya je ya kai ƙara ka ɓata mishi lokaci. Wannan lokacin da ya ɓata, wala Allah zai samu wata naira, zai samu wata 'yan kuɗi da zai je ya ce iyalin shi lalurar su.
Ne shi ce fa ne sosai.
Amma ka ɓata mai lokaci gurin rubutawa. Eh ya je to zo ka rubuta, Wala Allah kila ba zai iya rubuta ba, to zan rubuta ma, faɗin rubuta.
Na'am.
Wani kila ya ce ba zan rubuta ba sai ka biya. Bayan nan an gama, to yanzu za a je a kai kotu. To alkali zai ya gama duba, alkali ya duba, lauya an je an nemo shi, lauya kuma ba zai zo ya ma aiki a banza. Maulana duwa ya sabar da musibar nan, mutum ɗaya da ya san ya zalunci wani ba zai iya taraju'i ba ya ce ya zalunce shi ba.
Dole sai ka ba shi bashi. Kuma mafi yawanci yana faruwa so da yawa cikin al'umma sosai gashi nan.
Hakikatan malam gashi nan ga masha Allahu barakallah, ya sani da gaske ya yi zaluncin nan.
Amma kuma bai iya dawowa.
Imam Ali yake cewa ka yi kuskure ka zalunce shi, yanzu dawo kai mishi adalci mana.
Na'am. Na'am.
Ba kuma ka dage ba dole sai ya je ya sha wahala ya kashe kuɗin mota. Wannan yasa kaga yanzu misali a jamhuriya in mutum ya yi haka a ƙarshe in aka kwato hakkin nan duk kuɗin da ya kashe gurin hawan mota da hasarar shi da ya duk sai wannan mutumin ya biya su.
Sai ya biya sosai.
Kaɗan sai ya biya su.
Sosai.
Za ka ji suna cewa zai yi abin nan ɗin wahalar da ya sha.
Jibran khisarat ɗin da shi.
In ma kila ya hana shi ya je shago ya buɗe shagon shi, zai ce wala lokacin da na yi ina bibiyar ƙaran nan na yi wata ɗaya ban tafi shago ba, duk ribar da zai samu sai ya biya shi wallahi. Guraren mu
Haƙƙin da shi hito ma awalan in ya fito.
so wannan ya sa wani lokaci su a nan ko ba dan Allah ba dole fa ya ba da shi fa, musamman in ya gano wanda yake rigimar da shi ya san doka kuma zai iya shiga a gano, tunda duk wannan wahalar da kuɗin mota shi da lokacin shi da aka bata ga baki ɗaya ya ƙi mai adalci, ran da kuɗin shi suka fito zai ce to yanzu ina ƙara shi ya bata min lokaci,
Na'am.
ya bata min lokaci, kwana kaza na yi gurin in je in rubuta a takarda zuwa ga abin gan kotu, kaza na kashe, na ɓata lokaci a nan gabaki ɗaya zai mai hisabi kuma dole ya biya.
Duk sai ya faɗi.
Imam Ali almuhimmu akwai gurin da mutum yake rayuwa ana wannan ba a yin wannan.
Na'am.
Imam Ali yake cewa duk ba kwa buƙatar wannan malam,
Kawai a yi adalci.
ansiful mazlumin, waɗanda aka zalunta ku yi musu adalci mana.
Na'am.
Ka sani kai da kanka bai na kawo bai na Allah, ka san abin da ka bashi ba daidai ba ne. Wane da Allah ya haƙuri an samu akasi ne, ga cikon kuɗinka ko kuma dawo min da kaya na karɓi kuɗinka.
Na'am.
Wannan mai neman halal yana da buƙatar shi, yana da buƙatar ya yi kula da shi. Zai haifar da matsaloli masu yawa in bai yi ba.
Na'am.
Kana da buƙatar nisantar riba.
Na'am.
Shi ma in ya zama akwai riba ba matsalar da ka warware, ba matsalar da ka warware. Kila ka ce ka samu ƙari, ran da kai ma ka faɗa fa
Na'am. To kaga shi ma wancan.
ma karɓa zai yi a gurinka, ko kai baka faɗa ba zai akwai wani ɗan uwanka ya faɗa, ƙananka, kila ɗanka ma, matarka, babanka, wannan duk zai iya yiwuwa.
To akan wakalla suna ce mana lokaci ya yi halin shi sai mu.
Ba mushkila, zama mai zuwa kaga zai zama na rufe bahasi na malamin da zai ɗora sai ya ɗora insha Allah.
To insha Allah mana. Masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. A madadin babban bakon mu Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi, ni Mustapha Garba nake taimako. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.